Gundumar Kudu Yamma babban yanki ne da ke ɗauke da ɗimbin al'umma a ƙaramar hukumar Ningi, jihar Bauchi. Akwai garuruwa masu tarin yawa a wannan yanki. Duk da faɗin gundumar, hanya ɗaya tilo ita ce ta sada su da hedikwatar ƙaramar hukumar ta Ningi. Hanyar wacce ta tashi daga garin Gadar Maiwa ta sada dukkanin garuruwan da ke yankin har zuwa iyakar ƙaramar hukumar Ningi da ƙaramar hukumar Toro. Sai dai shekaru da dama al'ummar wannan yankin suna cikin halin ko in kula daga gwamnati na rashin gina musu wannan hanya. Zaizayar ƙasa na ɗaya daga cikin ƙalubalen hanyar sakamakon sauyin yanayin da ake samu na ambaliyar ruwa a duk lokacin damina. Marasa lafiya a duk lokacin jinyar gaggawa akan rasa rayuka, musamman a lokutan damina, sakamakon rafuka da suke tara hanya. Bisa wannan dalili, al'ummar yankin a kowace shekara suke fita aikin gayya domin gyaran hanyar tasu. Wani mazaunin yankin da ya fito domin aikin gyaran hanyar, Malam Jibrin Makera, ya bayyana mana irin halin da suke tsintar kansu sakamakon rashin kyan wannan hanya.
Gaskiya wannan aiki yana da muhimmanci fiye da kima a wajajen, domin muddin ba mu yi wannan aikin ba, mu gaskiya babu sauran wata mota da za ta shigo ta ɗaukar mana kayan gona ko kuma laluranmu na yau da kullum suka faru, musamman a ce mace mai ciki ta samu ta zo naƙuda, fitar da ita a wannan lungun namu wajen kilomita kusan 100 da wani abu kafin ka gano babban asibitin da za a bata haihuwa. To gaskiya majority suna ma rasa rayukansu akan wannan hanya. To saboda haka muna fatan wannan gwamnati mai adalci ta taimake mu. Tun 99 PDP muke, ba mu canza wata jam'iyya ba. Muna fatan wannan gwamnatin ƙaura mai adalci ta taimake mu, ta duba mana hanyar Gadan Maiwa zuwa Batu, zuwa Rafin Ciyawa, zuwa Dogon Ruwa, zuwa Kwangi, Barkonu, Bayanga, zuwa Tulu. Ta taimake mu don Allah, ta duba mu da idon rahama, saboda muna fuskantar matsaloli ba ƙanana ba na fitar da kayan gonanmu da kuma laluranmu na yau da kullum.
Shi ma a nasa jawabin, Malam Usman Makera ya shaidawa wannan kafa cewa ba su da wata mafita illa aikin gayya domin ceto yankin daga halin da yake ciki tun iyaye da kakannu. Ya ce lokacin damina suna takaita zirga-zirga saboda munin hanya da kuma rafuka, wanda hakan yake jefa su zama cikin rashin tabbas, musamman a lokutan rashin lafiya.
Daga nan inda ka ganta haka za mu fitar da ita.
Wannan gaɓar da nake gani, Za ku sare ta kenan?
Sare ta za mu. Za mu sare ta.
Hanya ta bi ta kai.
Bi ta kaita.
To.
Haka muke sa rai kuma mota har ta haura.
A nasa jawabin, Sarkin Rafin Ciyawa Malam Ɗahiru Isa ya ce yankin Kudu Yamma na ɗaya daga cikin yankuna da ke samar da amfanin gona a ƙaramar hukumar ta Ningi har ma da jihar Bauchi. Ga kuma tarin al'umma, amma abin takaici shine an bar yankin a baya wajen abubuwan more rayuwa.
Gudun wannan aikin, wannan hanya dai yadda take, kusan ƙaramar hukumar mulkin Ningi babu hanyar da take fitar da amfanin gona sama da wannan hanya. To amma wurin ya lalace. Rafin Ciyawa ta fito, Makera ta fito, Maraji ta fito, Dogon Ruwa ta fito, shine muke haɗuwa don yin wannan aikin gayya. Duk abin da baka yunƙuri, gwamnati bata san ka damu da wannan abun ba. Jama'a dai da muka kira suka ansa wannan gayyata, muna masa fatan alheri, kuma muna roƙon gwamnatin ƙaramar hukuma da gwamnatin jihar Bauchi masu adalci su taimaka su kula da mu. Ina maka jama'u ba fariya ba, kaf local government ɗin Ningi babu hanyar tafi wannan fitar da amfanin gona, tun daga Tulu ka zo Bayanga, ka zo Barkwano, ka zo Kwangi, ka zo Jira, ka zo Kwangi, ka zo Dando, ka zo Baradahu, ka zo Dogon Ruwa, ka zo Makera, haka zo nan Maraje, kafin a je Rafin Ciyawa. Gari ne ɗaya bayan ɗaya. Kuma muna fata Allah sa ita wannan gwamnatin jihar Bauchi da suke da adalci da ta ƙaramar hukuma Ta duba mu da idon rahama, ta kawo mana agaji na gaggawa. A gaskiya wannan aikin za mu ɗan kwatanta ne, amma ya fi ƙarfinmu. A taƙaice, ko nan inda muke yi yau, za mu yi amfani da abin da ya kai wajen ₦400,000 da wani abu.